Kalaman sabon baturen 'yan sanda na ƙasa, wato IGP Tunji Disu, cewa 'yan sandan jihohi za su tabbata. So muna girmama ra'ayinsa, amma daga mahangar tsaro da kare haƙƙin bil'adama muna ganin cewa kafa 'yan sandan jihohi ba zai zama cikakkiyar mafita ga matsalolin tsaro a tarayyar Najeriya ba. Wato akasari yawancin irin waɗannan sanarwa da muke yi, mukan yi su ne saboda al'umma, domin mu wayar musu da kai su san abin da ake ciki, kuma su mahukunta ko kuma in ce masu ruwa da tsaki a tarayyar Najeriya su watakila su ɗauki mataki a kai idan suka fahimci manufofinmu. Sannan sauran al'umma kuma mai ta addu'a saboda Allah ya kawo mana ɗauki. Shi yasa kullum muke ta wannan ƙoƙari, ba don wani yana ba mu wani abu ko don muna samun wani abu sakamakon wannan sanarwa da muke yawaita yi ba, saboda suna kamar ko don neman suna ne ko don wani abu. A'a, wannan haƙƙi ne da ya rataye a wuyanmu saboda wannan matsayi da muka karɓa, kuma mun yi alkawari za mu taimaki al'umma, za mu ƙwato musu haƙƙinsu, za mu sanar da mahukunta duk abin da muka gani wanda ya yi daidai mu yaba, wanda bai yi daidai ba mu fito da shi fili mu bayyana irin tamu fahimtar. Kuma muna iya ƙoƙarinmu na kwatanta adalci, babu siyasa a cikin lamuranmu, babu magana ta kamar abin ɓangaranci ko addini. A'a, kawai mu abin da ya zo na gaskiya shi muke bayyanawa a kullum. Wadda a yau abin da muka gani shine kamar batun kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. To shine ofishinmu na wannan ƙungiya ta International Human Rights Commission, wanda ke da matsayi na shawara na musamman a Majalisar Tattalin Arziki da Zamantakewa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda aka fi sani da ECOSOC a turance. Muka lura da kalaman sabon baturen 'yan sanda na ƙasa, wato IGP Tunji Disu, cewa 'yan sandan jihohi za su tabbata. So muna girmama ra'ayinsa, amma daga mahangar tsaro da kare haƙƙin bil'adama muna ganin cewa kafa 'yan sandan jihohi ba zai zama cikakkiyar mafita ga matsalolin tsaro a tarayyar Najeriya ba. Idan aka duba sashe na 214 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya, ai ya tanadi tsarin 'yan sanda guda ɗaya na ƙasa domin a kare abin nan haɗin kai da kuma daidaita lamura a Najeriya. Sannan kuma raba ikon tsaro a yanayin siyasar Najeriya na iya fa haifar da amfani da 'yan sanda wajen murƙushe abokan hamayya na siyasa, na nufin 'yan sandan jihohi. Sannan yana iya nuna bambanci na ƙabila ko yanki, matsalar ƙarfin kuɗi ga jihohi da dama, rarrabuwa da raunana haɗin gwiwar leƙen asiri da aiki tare. Haka kuma mataki na uku, idan aka tuna na abin nan na sanarwar nan ta duniya kan 'yancin bil'adama, wanda ake kira a turance Universal Declaration of Human Rights, ta tabbatar da cewa haƙƙin rayuwa da tsaron lafiyar ɗan adam. Saboda haka muke kira da babbar murya da a daina siyasantar da harkar tsaro a tarayyar Najeriya. Idan aka ci gaba da cakuɗa tsaro da siyasa, ba za mu taɓa samun cikakken zaman lafiya da adalci a ƙasa ba. Tsaro ya kamata ya zama na ƙasa baki ɗaya, ba na jam'iyya ko wani yanki ba. Gyaran tsaro dole ne ya zama mai bin doka, mai kare haƙƙin jama'a, kuma mai hangen nesa. Allah ya sa mu dace.